Assalamu alaikum warahmatullah. Bari in baku dariya. A abubuwan da yake faruwa a Venezuela nan, kun san musamman ma shugabannin Europa sun zo suna goyon bayan abu munafukai. To, Emmanuel Macron ya yi dogon bayani na cewa 'yan Venezuela yanzu sun tsira daga dictator wane ne da wane ne. Maganganu da wanda 'yan Faransa har 'yan siyasan su har wasu 'yan hukumar su sun yi to sun kalubalance shi, wanda a yanzu kuma Venezuela sun ma hido da bayani contre Faransa, contre Emmanuel Macron, suna cewa ya musu shishigi. Cikin abin da zai baku dariya, kasan 'yan Twitter, 'yan internet ba su da mutunci. Wasu sai suka mushi a muraddi. Cikin raddin da wani ya mai ya ce, a wannan abin da kake shi yasa matarka ta mare ka. Idan kuna tuna lokacin da ya buɗe jirgi matar shi ta maran shi nan. A cikin commentaire kin wani shi ko sai ya ma wancan kin raddi ya ce a'a, ai ba mata ba ce, wancan namiji ne wanda yana da abu maza. Anan dai suka ci gaba suna mushi cin mutunci, suna walakanta wannan shugaban na Faransa a bisa réseaux sociaux. Abun nan na darasi shine na cewa harkan Venezuela nan ta bayyana amma gaskiyan ƙasashen Turai, musamman Faransa, Europa, Union European kenan nake magana, su Ingila, ƙasashe da yawa sun hito sun nuna goyon bayan su na cewa international law kenan da dokar Majalisar Ɗinkin Duniya nan yanzu shikenan, babu zancenta, babu magananta, mai ƙarfi ne ya yi ta kanshi. Captain Ibrahim Traore ya ce mai ƙarfi zai rayu, rago mara ƙarfi za a goge shi ne daga duniya nan. Shine yanzu abin da ya fara. Trump ya ci gaba da barazana. Sannan kuma a Europa ƙasan wanda ta tashi tsaye sosai ita ce ƙasar Spain, wanda har ta je, wanda har sun hiddo takarda bayanai da sauran ƙasashe irin su Peru, su Colombia, wajen ƙasa guda tara sun sa hannu a takarda wanda sun ce ma Trump ya saki shugaban Venezuela nan da nan. Macron da ya yi magana, 'yan intanet sun zo sun rahe mashi baki, sun ce rashin jin magana nan da yake da shirman da yake shi yasa matar shi ko mijin shi yake marin shi. Allah ya kawo mana gyara a ƙasashen mu. Amma tabbacin abu ɗaya, wani abun da ya faru a Venezuela nan ya tada daga hankalin mutane da yawa 'yan Afirka, da fatan zan mu gane mu 'yan ƙasa ko shugabanninmu yanzu na sauran wasu ƙasashe ba su gane tafiyan nan ba. 'Yan Afirka mu tashi mu gane na cewa fa a yanzu nan kowa ƙarfi yake nema yi, kuma haɗin kai shine farkon ƙarfi a cikin ma duka tafiya da ake yi ta komi. In kanku ne a haɗe, kun bibiye shugabanninku don a gyara, musamman ma mu alhamdulillah ƙasashen na da muke da shugabanni ga sunan wanda sun zo sun nuna mana hanyoyi na cewa sun zo ne don ƙasa, za su sama ma ƙasashen mu 'yanci. To yana da kyau gaskiya mu kama musu, mu goya musu baya, don in lokaci ya zo, tunda wani bin yaƙi nan ba fatan shi kake ba, amma sai an nemi a kawo mashi. In ya zo kin ya zamanto cewa a shirye muke da ƙarfin da Allah ya bamu da haɗin kanmu, mu koma mu maida martani ko kuma mu yaƙi duka wani wanda zai zo ya kawo mana tarzoma. Sai dai mu mutu, amma ƙasarmu zan mu yi duka abin da muke don mu kare ta. Allah ya ƙara kare mana shugabanninmu da ƙasashenmu. Allah ya kare mu daga cin mutuncin amma mata, har a ce kana shugaban ƙasa matarka ta mare ka kuma duniya duka ta gani. Allah rufa mana asiri, Allah ya samu dace.